بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين.
Haska wasu.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. الأرض وسخر الشمس والقمر، وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
Masu labari.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. International Conference Center a nan babban birnin tarayya Abuja, ba don komai ba sai saboda gudanar da taro na addinin Musulunci da ana cewa na ƙasa da ƙasa. An assasa ta shekaru masu yawa da suka gabata, ana maganar tun 1960 wani abu aka assasa ta kenan, 62. To kenan idan ka lissafa za ka ga ta doshi shekara 70 da assasawa. Kuma ƙungiya ce da take gabatar da aikace-aikace da addinin Musulunci a duniya. Shi ne babban sakatare general na Rabita. Shi Abdul Muhsin Turki ya koma mustashar am, wato special advisor na Sarki Salman a ƙasa mai tsarki. Shi kuma His Excellency Muhammad ibn Abdulkarim Al-Isa, shi kuma ya riƙe kujera ta Minister of Justice a ƙasar Saudiya kamin ya dawo ya riƙe wannan babbar ƙungiya. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyu su ne waɗanda suka haɗu suka shirya wannan babban taro. Kuma aka ce ita ƙungiyar Izala ita ce mai masaukin baƙi. To kun ga wannan taro ne a aikace kana iya cewa babu wani ɓangare na duniya da ba samu sun zo wannan taron ba. Daga nan zaune ina ganin su Alhaji Amoda, muna tare da su. Executive member ne a ƙungiyar Ibadur Rahman ta ƙasar America, wacce take da headquarter a wani babban masallaci da ake cewa Mount Hope.
A wata anguwa da ake cewa Bronx a birnin New York. Muna tare da shi a wannan wuri. Kuma shi ne shugaban Sautul Haq, wadda ƙungiya ce tana da'awa a Amerika, tana da'awa a Afirka, musamman a ƙasar Ghana. Ita kuma ƙungiyar Ibadur Rahman ita ce take da'awa a North America gaba ɗaya, wato Amurka da Canada, dukkanin suke yada da'awa, suna isar da kuma memba ne a wata ƙungiya da ake cewa Ahlul Athar, inda wasu matasa ne dukkan su professional a birnin London, wanda suna yin da'awa door to door da'awa, ba inda ba sa shiga su isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Abdulrazak da ya gama wa'azi yanzu, matarsa a Ingila baturiya ce, kuma baturiyar Ingila. A hannunsa ta musamman a babban birnin Amsterdam, shi ne babban mai masaukinmu da tawagarsu sun taso sun zo sun halarci wannan taro daga Netherlands. Ita ce ƙasa guda ɗaya tallintar a duniya da take below sea level. Bayan wannan, daga nan ina haɗe Sheikh Saifuddin, wanda ya zo tun daga ƙasar Spain. A ƙasar Spain yana zaune a wani gari da ake cewa Alicante a ƙasar Spain. Idan mun je da'awa a ƙasar Europe, yana daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya. Bari ba ku ɗan ƙaramin labari da zai ba ku sha'awa. Mun tashi daga birnin Andalus a jirgin sama, za mu tafi Barcelona a cikin ƙasar Spain. Jirgi yana sararin samaniya wajen kafa 70,000 da wani abu. Shugaba yana zaune kan kujera. Ashe baturen da ke zaune gaban kujerar da ke gaban shugaba da ne, ashe wani ɗan giya ne. A kuma matsiyaci in ya filfila giya, ya filfila giya, kawai sai ya sukuwa akan kujera. In ya gama sukuwa sai ya ce wai shugaba ya zungure shi da kafa, sai ya tada rikici. Shugaba ya gane ɗan giya ne, ya ce masa, "To shi kenan, sorry, sorry." Sai a ɗauka magana ta mutu. Da ya ƙara filfilar giya, sai ta ƙara gaya masa ƙarya, sai ya sukuwa akan kujera, sai ya sake waiwaiwa, ya ce wai shugaba ya zungure shi daga baya. Ƙarshe muka gagara dorewa, muka ce aiwa cabin crew magana, wannan mutumin a canza masa kujera, ya hana shugaba natsuwa. A daidai lokacin kuma shugaba karatun Alƙur'ani yake a cikin jirgin sama. Cabin crew suka ce ai ba inda za a mai da shi domin jirgin ya cika, sai dai a yi managing ɗinsa daga nan. Muka ce ya za a yi managing ɗinsa yana disturbing? Sai Sheikh Saifuddin sai ya taso, wanda ya gama wa'azi da ya ce sakatare, ya ce na a Turai ake bar mu ne yan Turai, yanzu zan yi magani shi. Sai na tsaya ina ganin me zai faru. Kusa abin da ya faru, da ya cire coat ɗinsa, sai miƙa ya ce a riƙe mashi wannan abu da Turawa ke ɗorawa a wuya, wannan rawani da suke ɗorawa a wuya saboda maganin sanyi. Ya cire ya miƙa masa. Na ce me ke faruwa? Ya ce zan buɗe ƙofar jirgi ne in wurgo shi daga sararin samaniya. A'a. Cabin crew da Turawa sun ɗauka da wasa ake yi. Sai aka wannan matashi ya zo ya suguni wannan bature. Aka ce ina za ka shi? Ya ce, "I will open the door and send him out. Cannot be tolerable." Idan aka buɗe window iska ta shigo, akwai wanda zai rayu a cikin jirgin? Aka ce maka sai ka buɗe za a mutu, bai ce it is better than disturbing our leader. Iska ta shigo duk a kuli kuli nake ya fi sauƙi kuma da wuri ya rufe ƙofa. Da kyar aka zo aka karɓe shi, a cikin minti ne aka canza wannan bature wani zama. Ba canza masa wani zama ya ban dariya ba. Duk da yadda ya bugu da giya ne za a wurgo shi daga sararin samaniya, ana canza masa kujera ka minti 2 ya fara bacci. Wayannan su ne matasan da muke da su a yau, waɗanda suke koyaushe babban aikin su shine isar da da'awa. Mutanen Paris, jiya muka yi bankwana da su saboda wasu daga cikin su za su wuce a yau, kuma a yau sun samu wucewa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sauke su a lafiya. Ba maganar Saudiya da sauran wurare ake yi ba. Mutanenmu na Germany da ke tsira da su ganka.
Allah ma tsawancin rai.
A takbir. To shi wannan za ka gagara gane ɗan Balarabe Balarabe, Bature Bature, Daga ƙasar Germany shi ne ciyaman na kwamitin masallacin Juma'a Masjidin Rahma wanda yake birnin Hamburg a ƙasar Germany. Ya taɓa ɗaukar mu a mota muka fita domin da'awa tun daga Germany, daga Hamburg muka je Bonn, muka wuce Deutsche Welle, shi yake tuka mota. Muka fita Germany, muka shiga Netherlands, muka je Amsterdam, muka fita daga Amsterdam muka shiga Belgium, muka je Antwerp a Belgium, aka wuce aka je Brussels, inda nan ne headquarter ta Europe gaba ɗaya. Duk Turawan Europe nan ne headquarters. Kuma a nan Antwerp nan ne kamfanin, nan ne center ta gold ta duniya da ake takama da ita. A nan suka ce za su gina sakatariya ta Ahlus Sunna wal Jama'a a nan birnin Antwerp. Kuma a sakatariya suka ce za a ba, suka ware wa ƙungiyar Izala office, suka ce wannan office ne na ƙungiyar Izala, mu turo coordinator da zai riƙa gudanar da harkokin da'awa a ƙasar Europe gaba ɗayanta. Bai wuce wata kaɗan 2 ko 3 ba, mun je babban birnin Brussels inda aka gabatar da masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani ta Europe gaba ɗaya. Yaro zai fito maka ba jamushe, banda jamusanci ba abin da yake ji a duniya, amma wallahi in ya fara karatun Alƙur'ani mai girma sai ka ɗauka daga ƙasa mai tsarki ya fito. Ƙira'atan mutqanatan mujawwada.
Allahu Akbar.
Hidima da suke yi wa addini, banda Allah madaukin sarki babu wanda ya san yawan hidima da suke yi wa addini. Afirka, maluma daga ƙasashe da dama sun hau kan wannan mimbari sun yi wa'azi. ‘Yan kaɗan aka gabatar. Can layin da kuke gani da katira ne daga ƙasar Kamaru waɗanda suka bayyana. Kowanne in ka miƙa mashi lasifika ya hura ta ansa bidi'a, I am very sorry, I am very sorry.
Allah ba tsawancin rai.
Sheikh Kamil, ambassador musulunci, ambassador sunna, yanzu ya sauka da kan mimbari. Shugaban Ahli Sunna wal Jama'a na ƙasar Ghana ma gaba ɗaya muna tare da shi a wannan. Ya yi karatu a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kamin ya koma Ghana ya ci gaba da da'awa. Ni na san yanzu ya kusa shekara 100 a duniya. Da muka je Ghana, shugaba da kansa ya kai masa invitation, ya ce amma ka turo wakili. Ya ce shugaba, wannan taron ya fi ƙarfin wakili, bayan wakilai sun zo ni ma zan ƙara zuwa da kaina. Kuma tawagar da ta zo Ghana Allah kaɗai san iyakarsu, kuma shi har kansa ya zo. Yanzu malamin gama wa'azi daga Togo, ba maganar Nijar ake ba, daga ƙasar Kamaru ba maganar adadi ake ba, Benin Republic, mutanen Cote d'Ivoire, muna tare da su a wannan wuri. Abin da nake so na gwada mana, taro ne na duniya aka yi domin samar da zaman lafiya da kawo ƙarshen tashin hankula da ake fama da su a cikin waɗannan ƙasashe. Abin da zai ƙara baku sha'awa shine har da Kiristoci an gayyato su an zo a yi wannan tare da su. Wani zai ce me yasa za a gayyato Kirista a taron musulmi? To wataƙila baka san musulunci ba ne.
Na'am.
Yanzu muna magana ne akan zaman lafiya. Su wane ne mafi rinjaye waɗanda ke zaune a Najeriya? Daga musulmai sai wa? Idan musulmai suka fahimci muhimmancin zaman lafiya, Kiristoci ba su fahimta ba, matsala ta warware ko har yanzu akwai sauranta? Kenan har yanzu akwai sauranta. Kenan akwai buƙatar mu kira su su zo, mu yi musu bayani su fahimci. Wataƙila sun ji maganganu da yawa daga 'yan acaɓan masu wa'azi da suka tsorita da musulunci, ba su fahimci ya musulunci ya nufa ba. Kamar yadda a fastocin ma akwai 'yan acaɓan fastoci da suke caɓa wuru wanda yake taimakawa wajen kawo rikice-rikice a cikin ƙasa. Yanzu su zo su ji su gaya mana mai littafin su ya tanada a kan zaman lafiya. Ɗazu an yi round table discussion a ɗaya daga cikin ɗakunan taro da ke wannan hall. Manya-manyan fastoci Ba ƙananan ƙananan ba, manya-manyan, gingima gingiman, jibga jibgan, jibga jibgan, shirga shirga. Kuma dukansu bayan musulmi sun yi bayani, suka ce yadda musulunci ya ce a zauna lafiya, Bible ma cewa ya zauna lafiya. Ba zan manta ba, ɗaya daga cikinsu yake quoting, yana cewa ai Bible ya faɗa a suran Matthew chapter 5 verse 9. Bible ya ce, "Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God."
Allahu Akbar!
Bible ya ce Allah ya yi wa masu kawo zaman lafiya albarka. Masu ba son zaman lafiya ba, a aikace suke iya ƙoƙarin su ga al'umma ta zauna lafiya, ba a faɗa, ba a kashe-kashe, ba a zubar da jini. Bible ya ce albarka ta tabbata ga waɗannan mutane. A wannan round table, ɗaya daga cikin fastoci yake karanta aya. Abin da ke kawo rigima tsakanin musulmai da Kirista a Najeriya, na farko akwai mugayen 'yan siyasa waɗanda ba za su iya cin zaɓe ba sai sun haɗa rikici, sai su haɗa rikici tsakanin musulmai da Kirista don buƙatar su tafiya. Na biyu, akwai 'yan acaɓa masu wa'azi.
Faɗa da ihu.
Farfeso Khalid, babban sakataren Jama'atu, ya kira su da accidental imam and accidental pastors. Ba su fahimci concept of unity and peace and tranquility in Islam ba ko a Christianity. Irin wayannan suna bai wa mabiyansu gurɓatattar tarbiyya wacce take kawo a ci gaba da rikici da hargitsi a cikin ƙasa. Da sauran dalilai da aka gano, wanda kuma aka ɗauki matakai da ake gani idan an bi su, in Allah maɗaukin sarki ya amince, za a samu damar warware wannan matsalar. Kenan wannan ya yi amfani ko bai yi amfani ba? Wannan ya yi amfani ƙwarai da gaske, don zai taimaka a ƙara samun zaman lafiya a cikin wannan al'umma. Ku saurara ku ji, addinin Musulunci bai hana mu mu'amala mai kyau da Kiristoci ba. Kai, har wa'inda ma ba Kiristoci ba, bai hana mu wajen mu'amala mu yi mu'amala mai kyau tare da su ba. Ayoyi na Alƙur'ani mai girma sun tabbatar da waɗanda ba musulmai ba, matuƙar ba su yaƙe mu sun kore mu daga gidajenmu ba, to mu yi zamantakewa da su da mu'amala da su mai kyau cikin kwanciyar hankali. Alaramma.
ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Masu labari.
Why?
إن الله يحب المقسطين.
Kun ga aya ce ta Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce bai hana mu ba ga waɗannan waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba su yaƙe mu a addinin mu ba, ba su fidda mu da gidajen mu ba, irin waɗannan mutane mu yi musu mu'amala mai kyau kuma musu adalci, ji Allah madaukakin sarki. Allah yana son masu adalci, ji Allah madaukakin sarki. Kenan aya ta halatta mana. Ba shi zai ba ku mamaki ba, Kiristoci a dukkan nau'uka da jinsi-jinsi da class-class da department-department da ake da su da ba musulmai ba, Ƙur'ani mai girma ce Kiristoci su ne waɗanda suka fi kowa kusa da mu. Alarama, akwai aya a cikin Suratul Ma'ida.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Ya kayya.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ya ce a duniya idan ka bincika za ka samu waɗanda suka fi kowa adawa da musulmi, suka fi kowa adawa da mumini, suka fi kowa adawa da mai imani mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to su ne Yahudawa da mushrikai, ji Allah madaukakin sarki. Waɗannan manyan abokan gabar musulmi ke.
Sai Allah ya ce amma shi wanda ba musulmai ba, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu, za ka samu waɗanda suka fi kusa wajen nuna soyayya da ƙauna ga masu imani, su ne allazina qalu inna nasara, su ne kiristoci da Allah madaukakin sarki. Kamar an tambayi Allah, me yasa kiristoci suka fi nuna ƙauna ga mu'minai fiye da Yahudawa da mushrikai? Sai Allah ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban. A cikin su akwai malamai, limamai, sannan a cikin su akwai masu ƙoƙarin bauta, in ji Allah madaukakin sarki. Wa annahum la yastakbirun, sannan suna da tawadu, ba masu girman kai ba ne. Wannan ne dalilin da yasa suka fi kowa kusa da masu imani a cikin duk wanda ba musulmai ba. Da Allah, idan na kusa kusan ma ba mu iya jawo su ba, to ya za mu iya jawo na nesa? Kiristoci, Ƙur'ani ya ba da wata shaida mai ban sha'awa a kansu. Wata shaida ce wannan? Da ya zo magana a kan Isa, ƙarshen Suratul Hadid, ya ce summa qaffayna ala atharihim bi rusulina wa
قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل.
Bayan haka.
وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة. ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. وآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan wasu annabawa sun wuce, sai ya biyo bayan su da Annabi Isa ɗan Maryam, da Allah. Sai Allah ya ce shi Annabi Isa ɗan Maryam, waja'alna fi qulubil ladina taba'u, mun sanya a cikin zuciyar mabiyansa. Su wane ne mabiyan Annabi Isa ɗan Maryam wanda aka ba shi Injila? Su ne ba su ne Kiristoci. Sai Allah ya ce mun sanya a cikin su, me muka sa a cikin zukatansu? Tausayi a cikin zukatansu, wa rahma, sannan mun sanya jin kai a cikin zukatansu. Mabiyan Annabi Isa, Allah ya ce ya sa tausayi da jin kai a cikin zuciyarsu. Kuma idan ka kalli, ba za ka gane ma'anar wannan ayar ba sai ka zagaya ƙasashen duniya. In kana kula a Najeriya, ba za ka gane ba. Ɗazun da sai da na tambayi wani babban kisisi na Kiristoci, na ce wani kan wani irin Kiristanci muke yi a Najeriya da ba musulunci karan kansa? Ya ce me yasa ka faɗi wannan magana? Na ce a yanzu ina ne headquarter Kiristoci ta duniya? Ya ce Rome. Na ce to na je Rome, ga shugaba, haka ne? Mun je birnin Rome a ƙasar Italy tare da shugaba, ina Injiniya Baba Dede, director project, haka ne? Haka ne. Hotel ɗin da muka sauka, daga window na ina kallon Vatican. Kuma wanda ya sa muka je muka ziyarci Vatican, fadar Paparoma ta duniya. Muka ce mu je mu ga wace waina ake toyawa a wurin. Yadda in za mu magana, za mu magana ba wani ya ji ga wani ba, bakar da miyar ba magushi. Vatican karan kanta kamar ƙasa ce. Wannan ya sa ana tura musu ambasadoci. Ita ce ƙasa mafi ƙanƙanta a duniya. Muka ce Najeriya tana da embassy a cikin Vatican bayan embassy na Rome. Aka ce akwai. Muka ce akai mu embassy, mu je mu ga jami'an hulɗar jakadanci da Najeriya ta tura a cikin Vatican suke hulɗar jakadanci. Mun zagaye birnin Rome. Akwai abubuwa kamar guda 10 da ya kamata in gaya muku, amma ba lokaci. A saurara, bari in faɗa muku ƙwara uku, ku saurara, bari in faɗa muku ƙwara guda uku kawai sai in tsaya. Idan da na samu dama zan dora muku a kansu. Abu na farko da zai baka mamaki a Rome, wanda ita ce babbar ƙasar Kiristoci ta duniya. To a Europe gaba ɗaya, babban masallacin Juma'a mafi girma a Europe gaba ɗayanta A cikin Rome yake. Nan ne ake da largest mosque in the whole Europe, a cikin Rome. Da ka san yadda ake sai da fegi a Rome da za ka fi ganewa. Su da mita mita, inci inci ake aure fili da za su da shi saboda tsadar ƙasa wuri. Amma wannan wakeken fili da aka gina wannan babban masallaci, gwamnatin Rum ta Kiristoci ita ta ɗauki filin ta bai musulmai kyauta, ta ce ku gina masallaci wurin bauta. Shugaba, haka ne? Ƙasashen musulmai na duniya su suka tara kuɗi aka gina masallaci. Daga cikin ƙasar da ta ba da gudunmawa mai yawa a kan ƙasar Saudiya ce. Ba shi zai ba ku mamaki ba. Gwamnatin Rum sai ta zo gefen daman masallacin, sai ta yi tasha ta jirgin ƙasa. Ta zo gefen hagun masallacin, ta yi tasha ta bus. Me yasa ne tashar jirgin ƙasar, tashar bus a gefen masallacin, wanda ko Vatican ba ta samu wannan gatan ba? Suka ce saboda ba su so wani musulmi a birnin Rome, saboda traffic da go-slow, a ce ya rasa sallar Juma'a, ba sa son a samu wannan a haifar Kiristoci. Sannan ku sauna abu, idan za a yi wani babban taro a Vatican, za su aikowa musulmi su ce ga babban taro da muke da shi, duk da bai shafe ku ba, idan kuna sha'awa kuna iya turo wani ya zo ya ga abin da muke domin ku tabbatar da ba abin da zai cutar da ku. A Rome, idan musulmi za su yi taro ko lacca ko dialogue, idan suka rubuta wa Vatican, Vatican sai ta turo wakili. Da Allah bari tambaye nan ne inda asalin Kiristanci yake. Idan aka ga musulmi da Kirista suna faɗa a Najeriya, akwai abin ban mamaki ko ba abin ban mamaki? Akwai wani mugu da ya haɗa su. Duk malamin da ya ce zai haɗa musulmai da Kiristoci a Najeriya faɗa, in malamin musulunci ne, ku ce ɗan acaɓa mai wa'azi ne. Idan Kirista ne, ɗan acaɓa faso. Abu na biyu da ya ba mu mamaki a Rome, mun je wata asibiti. Asibitin tana kusa da gidan Caesar, wani babban sarkin Rumawa da aka. Sunan asibitin da Faransanci ne, abin da Italiyanci ne, da yake ban iya Italiyanci ba, ban riƙe ba, amma sai da na ce a fassara mu. Da aka fassara mu menene ma'anar sunan asibitin, shine sunanta Jirajiran Yesu. Asibiti ce ta haihuwa, Jirajiran Yesu sunan asibiti ke. To amma asibitin, idan musulmi ya kawo matarsa za ta haihu, duk abin da za a yi mata na haihuwa har a kammala ta haihu, ƙwandala ba zai bayar ba, kyauta za a mata. Abu na biyu, sai an tambayi musulmin, ka yadda likita namiji ya ga matarka ko kai addini ka bai yadda ba? In ka ce addini na bai yadda likita namiji ya ga matata ba, ba wani likita namiji da ya isa ya kusanci ɗakin da matarka take. Likitoci mata duk inda suke a duniya sai ya ɗauko su, su za su je da matarka. Abu na uku, asibiti ne za ta ɗauki nauyin ciyar da matar taka har zuwa ranar da za ta haihu. Sai an kira ka an tambaye ka da wani irin abinci da wani irin abinci ne addini ka ya halatta a bata, wani abinci ne addini ka bai yarda a ciyar da ita ba. Wallahi ba za su ciyar da ita ba sai abin da addini ka ya halatta mata. Kar ka ɗauka ana yin wannan ne domin a raba ka da addinin ka, ka riƙe addinin naka saboda tausayi da jin kai. Idan matar ta haihu, za a buƙaci asibiti ta riƙe matar sati 3 in za ka bata. Sati 3 nan za a riƙa ciyar da ita balance diet, abinci mai gina jiki. Ka ga mai jego lokaci da ya ta murmure. Ai abin da ke kashe masu jego a Najeriya, daga lokacin da aka ce kaga mutum ana sauke masa fiko ta itace a ƙofar gida, kar ka tambayi abin da ya faru, matarsa ce take gab da haihuwa.
Da an ce hajiya ne, ya ce ka san hajiya tana dab da sauka, shi yasa muka fara tanadi. Ka ji mugu, tanadin itace ya yi mata, bai mata tanadin abinci mai gina jiki da za ta ci ba. Alhali Qur'ani mai girma ya faɗi me za a ba mai jego. Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta haife ta a daji. Qur'ani mai girma sai ya ce mata fa kuli washrabi.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Saboda haka.
فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji abin da mai jego ke buƙata: fa kuli washrabi, full stop, wa qarri aina, kuma ka samu kwanciyar hankali. A mu tana haihuwa ne ake bata? Kunun kanwa mai zafin bala'i, dakakken yaji mai zafin bala'i, ruwan zafi mai zafin bala'i, wata tsohuwa mai zafin bala'i. Tun da asuba ruwa da garwar ruwa ta tafasa, ta tafasa, ana iya ruwan ba sun tafasa, tana kubar su sai sun jiyo sa uku. Kun san idan bidiya ta samu gindin zama, har 'yan sunnoni sunnoni da mustahabai mustahabai ake mana. Kaga yarinya ma da farasan a samu darbejiya ɗanya a riƙa tsomawa a tafasasshen ruwa ana shauɗa mata, ana tana ƙara tana yi tsohuwar ba tausayi tausayi ki da sauƙi, tana shauɗawa tana zagin yarinya, tana raguwar banza, raguwar wofi, mu da muna ƙanana da tawo ta mana. Shi yasa da zagaye Najeriya na ce duk mai jego in za a shiga da ita wankan jego ta samu kofi ƙato da je da shi. Da ta watsa miki ruwan zafi kika yi ƙorafi, ta ce miki raguwar banza, raguwar wofi, ci ko kofi da ruwa ki watsa sai ya ce ruwa ne. Kujera sai an ɗaura a wuta an gasa ta da zafi, sannan a ce mai jego ta zauna. Ta zauna, tana ƙona mata mazaunai, tana motsawa, ana ce zauna da wasu zaki ɗanya, sai ka ce wata waina. Kanwa, ku tambayi likitoci, kanwa potassium. Kanwa is potassium. Kanwa fa za a samu a yi kunu da ita, sannan a daka barkono a zuba kunu tafasashe a gauraya a baiwa baiwa Allah bata ji ba bata gani ba, sai ka ce ‘yan wuta, a ce kwankwada, tana sha, tana tari, tana hawaye, tsohuwa na kwankwada kwankwada. Kuma ƙarya ne, bai da amfani. Ba mata ta da ke wankan jego, babu ita. Akwai mata ta da na auro, haihuwar farko, wa ana magana wankan jego, na ce babu. Aka ce kana da lakani, na ce ina da shi. Dama na yi asusu, na yi tattali. Allah, na ce pepper chicken da safe za a kawo pepper chicken mai ɗumi a bata ta ɗiba, sai a sake kawo shayi mai kauri sai a bata, sai a kawo omelette, liver and kidney and plantain, sai ta ɗiba ta sa shayi mai kauri ta wash it down. Da rana in ce a sawo pounded yam, in ce a sawo miyar igu, a sa crayfish, a sa cow tail, a sa cow leg, a sa, a sa, a sa, a sa. Da daddare in ce a kawo semovita, miyar kuɓewa, ta sha naman rago, sake ɗora kofin shayi. Gari na wayewa in ce chips. Wallahi kwana 3 kare aka yi, mahaifiyarta ta zo, ina mai jego? Sai aka ce tana lambu a gida. Na abu ne, akwai babban lambu a gidan. Aka ce tana ta mai jego a lambu, inna lillahi wa inna. Tana leƙa sai ta ga mai jego ta zubo ta ƙato kankara ta ɗauko tana tuwa. Ke lafiya? Ina za ki kai? Tace ni zan sha. Kina jego ki sha kankara? Tace me zai same ni? Ba a ta ce lafiya kalau. Na ce ke kwantar da hankalinki, in za ki kai ta filin ƙwallo, in ta daki bol wallahi sai ta yi sama.
Kyauta. Kai fa musulmi ne ka kawo matarka, ba shi ne baka mamaki ba. Idan aka kammala za ta koma gida, za su ɗauki kuɗi na Italy, za a ɗauki euro 2,000 a bata. Euro 2,000 ya kai nawa? Ina ya canji? Sama da miliyan 3. Sama da nawa? Miliyan 3 na Najeriya a bata kyauta. Wai kusa da ake so ta da kuɗi? Wai ta siya wa jariri rigar sanyi, ta siya wa jaririn madara, ta siya wa jaririn fulawa. Yadda in mai jango ta kwanta kan gado, ga jariri nan gefe, nan gefe kuma sai a jera fulawa. In ta kalli nan sai ta kalli jariri sai ta murmushi. In ta bawa yana sai ta kalli fulawa, sai idanun ta ya ƙara ƙarfi. Na sai lafiya ƙalau, fakuli washrabi wa qarri aini. Na faɗa guda nawa? Biyu. Da na ce guda uku zan faɗa. O, a taɓa da sai gari ya waye. Matasa kun shirya? Hatta mana ra'ayin fajar. Duk wanda ya shirya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ana da suka wani goro sai haka da kawai. Allahu Akbar. Saboda shi goro ne. Dama ya saba kwana akan katifa sama da riga. To ba za a kwana ba. Amma kun san abin da za ku yi mamaki? Na faɗa muku ƙasar Rome. To ku je ƙasar Girk. Ku je birnin Athens. Ku ga yadda ake mutunta musulmi a wurin. Wata headquarter musu kiristoci na duniya, idan za su je yin aikin hajji sannan kiristoci sai an kai su wuri. Je ka gano ka ga hurriya da aka ba musulmi ta addini. Har inda Paul, manzo Bulus, ya karanta wa Girkawa wannan wasiƙar da ke cikin Bible. A cikin Bible tana nan a Revelation, inda ya karanta musu wannan wasiƙa sai da muka ji haure muka zo saboda tarihi. Idan ka je ka ga irin yadda wuraren suke, ba za ka yi mamaki wani Qur'ani ya ce wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'afatan wa rahaba. Ba za ka gane ba sai ka je za ka fasara aya. Kiristoci da Qur'ani ya ce ya halatta mu auri ƴaƴansu. Ƙarya nake? Ana rama ya aya ko dubu aya.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنين والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن.
Ana rama full stop, full stop, full stop, full stop. Kai, full stop, full stop, full stop. Amma kamar shi sai ce sai ya sauka bai san babu da lokaci ba. Da Allah idan ka aure mutum shi ya zama mai ya zama surukin ka ko? Shan Balalo ya ce kana so mutum ya zama babanka amma kuma ba shi ya haife ka ba. To da baka aurensa ya zama ne. Idan Allah rama ya burge ni ina so ya zama ɗana ba ni na haife shi ba, sai ɗauki ya ta sai ba shi aura, ya zama ne, ya zama ɗana ko? To kenan kiristoci sanadiyar auren ƴaƴansu da musulmai suka yi sun zama iyaye, sun zama ƴaƴa, sun zama bakwanni na surkantaka da bakwanni da yagwagwal da ya kando da ya kumbo da ya gana da sun zama ƴan uwa na surukai. Yanzu wanda shi ne za ka je kama ka yanka da wuƙa?
Ina kuwa.
Ko shi zai yanka ka da wuƙa? Ina ka samu wannan shiga taka? A ku saurara. Akwai aya da rama ne karanta don ko cewar musalatu minal mu'minati zai cewar musalatu minal mu'minina.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا
Kun so ba ya gama gyara. Ku saurara ku ci. Ban gaya muku yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Kiristoci ba, da za ku gane duk abin da suka yi wa musulmi, musulmi ya cancanci bai da haka, saboda ta goma shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya musu. Wanda ce shi ke nan dama an ce mana su yan Kirislam ne, sun zama Kiristoci ko su zama musulmi. Haka da katon maza yana magana wasu da gobe su zama yan Kirislam. Dan mun faɗi menene alaƙa tsakanin musulmai da Kiristoci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan lokacin da ake ciki. Don Allah ya kago kiristan wuta ne. Subhanallahi allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ta'ala ya saka maka da wannan nasiha mai tsada, Allah ya amfana da mu, Allah ya shirya da mu. Amma dai yan gaba dai gaba dai abinda suke cewa sai gari ya waye. To shugaba, a yi mana haƙuri dai, ko garin ba sai ya waye mu ƙara nausawa. Mai wa'azi na gaba, shugaban majalisar malamai na ƙasa. Mai wa'azinmu na gaba.